Christopher Musa da ya je majalisa da za a yi screening ɗin shi a matsayin Minister of Defense. Abin da ya faɗa lokacin da yake maganar 'yan majalisa, sanatoci, wannan ya kalli wannan, haka aka dawo ana yi. Ya ce bama baman nan fa da ake zuwa a je a saki da sunan yaƙi. Ya ce mafi ƙaranci duk bom ɗin da jirgi ya ɗauka zai sako ƙwaya ɗaya, kuɗin shi na farawa ne ƙaranci daga naira miliyan 150 abin da ya sama. A rana ɗaya in aka sako guda 10 a Najeriya da sunan yaƙi da ta'addanci, ka lissafa naira miliyan 150 50 shine mafi ƙarancin bom times so 10, nawa zai baka?
Miliyan 1 da miliyan 500.
Sannan ya ce ana iya harba guda biyar ba a samu target ko ɗaya ba. Sannan kuma ku nan shaida ne, ana iya kuma sako bom ɗin kuma ya zai samu jama'ar gari, wanda ya faru a jihar Kaduna a nan Tudun Biri. To shine abin da su da Ahmad suke magana. Rigiman nan tunda ta cikin gida ce, maimakon a ta siyo kaya da sunan yaƙin da an ɗauki shekaru ana yi babu natija, kowa yana kallo, to a zo a nemi hanyar da za a tattauna mana don kawo ƙarshen matsalolin nan. Eh? Sannan abu na biyu, wannan ko yana jami'in tsaro, na dai tabbatar da Tamar ya riga shi shiga soja. Haka ne? To ni ban taɓa gani ba duk ƙasan nan in ba Najeriya ba. Yanzu da Tamar ya taɓa zama jami'in tsaro na soja, ya kai wani mataki ya bari. Sannan fitinan nan inda ake yin ta ba yana zaune a gari ba ne ake zuwa a bashi labari, ya faje ya ganta da idon shi ba. Tsakaninmu da Allah, in ana girmama ilimi da sanin abu, kamar yadda aka ce ashahidu yara ma la yaral ga'ib, wanda ke guri abu ya faru shi za a tambaya, wanda bai guri bai san me ya faru ba. Da shi da ya harkar jami'in tsaro, sannan ya tashi ya ji ya ga fitinan nan inda take, tsakaninku da Allah wa ya kamata yi magana akan matsalar nan? Wanda bai taba zuwa ba, ba jami'in tsaro ba, ko wanda ya zama jami'in tsaro kuma ya je ya ga fitinar da idon shi? Amma saboda rashin girmama ilimi da rashin kai ka je ka ga abu da idanka, wani yana zaune a gari labari za a bugo min sai ce kai da ka je ka gani ƙarya kake, baka san komai ba. Shi da yana zaune a gari labari aka bashi, shi ya san komai. Haka fa ake kan matsalar nan. To yanzu cikin misalan da zan bayar na gaba shine kwanan nan akwai wasu jaridu da suka buga suka mai ƙarya. Yanzu ya tafi ya kai masu shafukan nan kotu. Eh?